Ma Annabi alaihi salatu wassalam ya kwaɗaitar a kai. Don haka ne ma ya ce, "Man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna." Wanda duk ya gina wa Allah masallaci, Allah zai gina masa gida a aljanna. Ya zo ma a wani hadisin cewa, "Man bana lillahi masjidan walau mifhasa qatatin bana Allahu lahu baitan fil janna." Wanda duk ya gina wa Allah madaukakin sarki masallaci, ko da bai wuce a gidan tsuntsu ba, mai ake cewa irin abin tsuntsun nan da suke yi su kwai a ciki, me sunansa da Hausa? Sheka. Ko da bai wuce shekar tsuntsu ba saboda kankanta ba, in dai masallaci ka gina saboda Allah don a bauta wa Allah Maɗaukakin sarki a ciki, to manzon Allah ya ce Allah ta'ala zai gina maka gida a aljanna. To kaga ashe gwargwadon yadda Allah Maɗaukakin sarki ya hore wa mutum kuma ya yi tsakaninsa da Allah, to Allah Maɗaukakin sarki yana duba mai mutum ya yi dan shi. Inna ma ya taqabbalu Allahu minal muttaqin. Dan haka gina masallaci muhimmin al'amari ne a addinin musulunci, wanda da shi ne addini yake rayuwa. Yasa lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya je garin Madina, abu na farko da ya fara yi shine gina masallaci. Ba wani abu da ya fara assasawa face masallaci. Ya ga filin da taguwarsa ta gurfana a ciki, kamar yadda lokacin da ya shiga garin Madina, Ansar da dama sun yi burin Annabi alaihi salatu wassalam ya tsaya a gidajensu ya zauna. Suna ƙoƙarin jan taguwarsa zuwa gidajensu. Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa, "Da'uha fa innaha ma'mura." Ku ƙyale ta domin umarni ake mata. Sai da ta je inda Allah Maɗaukakin sarki ya kaddari za a gina masallacinsa, sannan ta gurfana. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce a sayar masa da guri. Mutanen gurin suka ce ba za a sayar ba sai dai a bashi, saboda addini za a raya. To farkon abin da Annabi alaihi salatu wassalam ya yi kenan shine ya riƙi masallaci, don masallaci matattara ce ta al'umma. A nan ake haɗuwa a bauta wa Allah Maɗaukakin sarki, a nan ake haɗuwa a fahimci addini, a nan ake haɗuwa wajen warware wasu matsaloli da suke damun al'umma. Don haka masallaci sai zama jami'a ce ma ta ilimi gaba ɗaya, domin zamanin baya duk karatun da ake yi a masallaci ake yi. Da kuma saboda muhimmancin masallatai ne ba, Allah Maɗaukakin sarki ya ce yana ba su kariya. Musamman Allah ta'ala kare masallatai yake. Ya ce, "Walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'd lahuddimat sawami'u wa biya'un wa salawatun wa masajidu yudhkaru fiha ismullahi kathira wa la yansuranna Allahu man yansuruhu inna Allaha laqawiyyun aziz." In ba dan yadda Allah Maɗaukakin sarki yake tara wasu mutane da wasu ba, ma'ana a sababin wasu sai a baiwa wasu kariya ba, ba dan haka ba, idan wani ya yunƙuro yana so ya yi wata ɓarna, sai ya gani akwai wane da wane fa za su kawo masa cikas. To haka Allah ta'ala yake. Wani lokacin kuma sai Allah ya kare jama'a ko da da mutumin banza ne ma, kamar yadda manzon Allah ya ce, "La yansuranna Allahu hadha ad-dina walau bi rajulin fajir." Allah zai taimaki wannan addinin ko da da fajirin mutum ne. Wani lokaci a sanadin wani fajiri sai ka ga wani da yake so ya ta'addanci bai samu dama ba. To Allah ya ce ba dan wannan kariyar da yake bayarwa ba, la huddimat sawami, da an rushe sauma'o'i. Sawami jam'i ne na sauma'a. Sauma'a shine ƙananan ɗakunan da nasara suke yin ibada a ciki. Wa biya'un, da kuma biya, gurin ibada na Yahudu. Wa salawat, da kuma ƙananan guraren ibadodi na Yahudu. Wa masajidu, da kuma masallatai, yuzkaru fiha ismullahi kathira, wanda ake ambatan sunan Allah ambato mai yawa. To saboda fa muhimmancin da masallaci yake da shi ne Allah Maɗaukakin sarki musamman yake ba shi kariya. Kuma saboda darajarsa, darajar masallaci, Allah Maɗaukakin sarki ya yi alkawarin mushriki ba zai iya raya masallaci ba. Wanda duk kaga yana raya masallaci.
Ma kana lil mushrikina ay ya'muru masajidallahi shahidina ala anfusihim bil kufr ulaika habitat a'maluhum wa fin nari hum khalidun. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Allah ta'ala ce baya kasantuwa ga mushrikai an ya'muru masajid Allah, a ce sun raya masallatan Allah, shahidina ala anfusihim bil kufr, suna masu ba da shaida a kansu su kafirai ne, wanda in an ce musu la ilaha illallah ba sa yarda, sai sun sanya wa Allah abokan tarayya. Wannan ba zai yiwu su raya masallaci ba. Amma Allah ya ce inna ma ya'muru masajid Allah, waɗanda kaɗai suke raya masallatan Allah, man amana billahi wal yawmil akhir, shine wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe, wa aqama salata, ya tsaye da sallah, wa ata zakata, ya ba da zakka, wa lam yakhsha illa Allah, kuma bai ji tsoron kowa ba sai Allah. Fa asa ulaika an yakunu min al-muhtadin. Irin waɗannan ana sa ran su kasance daga cikin shiryayyu. Ashe wanda duk zai raya masallaci, to yana daga cikin waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓa kuma ya shiryar da su. Kamar yadda wanda duk yake zuwa masallaci yana kamsu salawat a cikin jama'a, to wannan Annabi alaihi salatu wassalam ya ba da shaidar mumini ne. Ya ce wanda duk kuka gan shi ya atadul masajid fashhadu lahu bil iman, wanda duk kuka ga yana lazimtar masallatai, kowace sallah so yake a zo a yi da shi a cikin jama'a, fashhadu lahu bil iman, ku masa shaida da imani. Saboda wannan ayar ta inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi, saboda yana cikin raya masallatai akwai raya su da ibada, kamar yadda malamai suka ce raya masallatai ya kasu kashi biyu: akwai rayawa ma'anawi, akwai kuma rayawa hissi. Rayawa ma'anawi shine a dinga raya su da ibadodi, irin abin da ya shafi tsayar da kamsu salawat a cikinsu, irin abin da ya shafi karanta Alƙur'ani a cikinsu, abin da ya shafi yin zikiri a cikinsu wanda ya dace da shari'a, abin da ya shafi karantar da ilimin addini a cikinsu. Wannan duka raya masallatai ne, rayawa wacce take ma'anawi. Rayawa hissi kuma shine gina masallacin kamar yadda aka gina wannan masallacin. To wannan rayawa ne hissi, da kuma nauyin kulawa da shi, ana share shi, ana kulawa da shi, ana renovation ɗinsa duk sanda ya buƙaci haka, ana tanadar abin da za su sauƙaƙe wa masu sallah, a ma'ana yin sallah, irin ruwan alwala da butoci da gurin kama ruwa da makamantansu. Wannan duka yana daga cikin raya masallaci, rayawa wanda yake hissi. Wanda duk yake yin ire-iren waɗannan ayyuka, lallai Annabi alaihi salatu wassalam ya ba da shaida akan cewa shi mumini ne. Muna addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu a cikinsu. Sannan kamar yadda na faɗa, yana daga raya masallatai a lazimtar su masallatan da abubuwan da suka shafi karantarwa da ilimummuka na addini. Yin hakan akwai lada ƙwarai da gaske ga waɗanda suka yi hakan, kuma akwai alkawari wanda yake mai girma da Allah Maɗaukakin sarki ya musu, kamar yadda ya zo a hadisi ingantacce. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce: "Wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim as-sakina wa haffat wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-mala'ika wa dhakarahum Allahu fi man 'inda." Bayan da za a yi wasu mutane su haɗu a wani gida daga cikin gidajen Allah ko wani ɗaki daga cikin ɗakunan Allah, su ne masallatai, wanda Allah Maɗaukakin sarki haka ya jingina wa kansa masallaci, ya ce Baitullahi, saboda sharaf ɗin masallaci sai jingina wa kansa wannan nasa ne. Ai kowane guri ma na Allah ne, an gane? Kamar yadda Allah ya jingina wa kansa Annabi alaihi salatu wassalam cewa bawansa ne, saboda me? Saboda sharafi, ɗaukaka. In ba haka ba, kowane mutum ai bawa ne na Allah, amma sai aka keɓance Annabi da suna bawa. Subhanallazi asra bi abdihi laylan Al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakana hawlahu. To duk abin da Allah ya danganta shi zuwa ga kansa, wannan abun fa ya kai kololuwa wajen daraja. To da aka kira masallaci Baitullahi, to wannan yake nuna maka masallaci ya kai kololuwa ta fuskar daraja. To Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ba yadda za a yi mutane su haɗu a wani ɗaki cikin ɗakunan Allah, yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum, suna karanta littafin Allah, suna bibita ma'anoninsa a tsakaninsu, illa nazalat alaihim sakina, face nutsuwa ta sauka a gare su, wa ghashiyatuhum rahma, sai rahama ta lulluɓe su, wa haffatuhumul mala'ikatu, face mala'iku sun kewaye su, wa dhakarahumullahu fi man indahu, kuma sai Allah madaukakin sarki ya ambace su cikin waɗanda suke gurinsa, cikin halittu masu daraja, su ne mala'iku. Allah ta'ala zai ambace su a cikin mala'iku ya ce ya gafarta musu, kamar yadda wani hadisi cikin Sahihul Bukhari ya tabbatar da haka, hadisin Abu Huraira da Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa inna lillahi ta'ala mala'ikatan sayyahina fil ard yabtaguna majalisar dhikr. Lalle Allah yana da wasu mala'iku da suke yawo a bayan ƙasa, su abin da suke bibiya, ina ne ake ambatan Allah, ina ne aka haɗu ana karanta Qur'ani, ana karantar da ilimomi, ana fahimtar da mutane addini, ina ne ake wannan. To idan suka samu wani majalisi ko masallaci da ake haka, sai su gaya wa junansu, ku taho ga buƙatar ku nan, daman ga abin da kuka zo nema kuma ya samu. Sai waɗannan mala'ikun su zo su kewaye waɗannan mutane. Sai an gama wannan abin da ake yi, sai su tafi su koma zuwa ga Allah. Sai Allah ta'ala ya tambaye su bayan ya fi su sanin duk abin da ya faru, ya ce ya kuka baro bayina? Ce ai mun baro su suna ambatanka, suna roƙonka, suna neman rahamarka, suna kaza, suna kaza. Idan suka gama ba da labari, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ushidukum anni qad ghafartu lakum, ina sanya ku ku zama shaida ni na gafarta musu. Kaga zakarahumullahu fi man indahu kenan. To a nan ne mala'iku sai su ce ya Allah, ai akwai wani, shi ba ya zo wucewa ne, asali niyyarsa ba shine ya zo ai wannan zikirin da shi ba, ya zo ai wannan karatun da shi ba, ya zo wucewa ne ya gani sai ya tsaya ya saurara, amma asali ba abin da ya kawo shi ba kenan. Sai Allah ta'ala ya ce wa ma'ahu ghafartu lahu humul qawmu la yashqa bihim jalisuhum, tare da shi din ma na gafarta musu. Gafara ai ba wani abu bace a gurin Allah, gafarar Allah ba komai ba ne a gurinsa in dai mutane suka bi abin da Allah din yake so. Yace humul qawm, ai irin waɗannan mutanen da suke ambatan Allah su ne jama'ar da la yashqa bihim jalisuhum, wanda duk ya zauna tare da su baya zamowa marashin arziki. In dai ka raɓe su, ko ba asalin niyyar ka irin tasu ba ne, in dai ka raɓe su to ba za ka zama matsiyaci ba, su ma alherinsu zai same ka. To shi yasa Allah ta'ala ya yi umarni da a dinga ambatansa a masallatai, ya ce fi buyutin adina Allah an turfa'a wa yuzkara fi hasmuhu yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillahi wa iqamis salati wa ita'iz zakah yakhafuna yawman tataqallabu fihi al-qulub wal absar liyajziyahum Allahu ahsana ma amilu wa yazidahum min fadli wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah ta'ala ce fi buyutin, a wasu ɗakuna, wasu gidaje na Allah kenan, adina Allahu an turfa, Allah ta'ala ya yi izini da a ɗaukaka su. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi a ɗaukaka ginin masallatai, yadda daga nesa ma za a gane masallaci ne. Wasu suka ce a ɗaukaka murya ana karanta Alƙur'ani, ana ambatan Allah a cikinsu. Wa yuzkara fi hasmu, kuma a ambaci sunan Allah a cikinsu. Allah ya ce yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asal, suna yi masa tasbihi a cikin waɗannan ɗakuna bil ghuduwi wal asal, da safiya da maraice. Su waye suke tasbihin? Yace rijalu la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah. Wasu mazaje ne la tulhihim tijara, Kasuwanci baya rafkanar da su, wala bai'un, ko siye da sayarwa, an zikirin lahi, ba sa shagalar da su daga ambatan Allah, wa iqami sala, ba sa shagaltar da su daga tsaye da sallah, wa ita'i zakati, da ba da zakka. Yakhafuna yawman, suna tsoron wani wunin da ta taqallabu fihi alqulub wal absar, zukata da idanuwa suke jujjuyawa a ciki, shine wunin ranar tashin alkiyama. Wanda duk ya riƙe addini ai yana tsoron wannan wunin, yana tsoron haɗuwarsa da Allah, yasa yake riko da addini. Allah ta'ala ya ce suna tsoron wannan wuni, liyajziyahumullahu ahsana ma amilu, saboda Allah ya yi musu sakamako da mafi kyawun abun da suka aikata, wa yazidahum min fadli, kuma ya musu ƙari daga falalarsa. Wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, kuma Allah yana azurta wanda ya so ba tare da lissafi ba, ba tare da ƙididdiga ba. Saboda haka lallai raya masallaci yana daga cikin muhimman al'amura da ake so mutane su lazimta, kuma yana daga cikin abubuwan da suke sadaka ce jariya. Idan ka gina masallaci, ko bayan mutuwarka Allah Maɗaukakin sarki zai ke gudanar da lada a gare ka, matuƙar ana ambatan Allah, ana ibada a cikin wannan masallacin. Saboda hadisin Annabi alaihi salatu wassalam, idan mata Ibnu Adam inqata anhu amaluhu illa min thalath: sadaqa jariya, aw ilmin yuntafa'u bih, aw waladin salihin yad'u lahu. Idan ɗan adam ya mutu, aikinsa na lada duka ya yanke face daga abubuwa guda uku. Akwai sadaka jariya, sadaka mai gudana, shine irin gina masallatai da dasa bishiyoyi da tona irin bohol bohol, mutane suna amfani da ruwan suna sha, da sauran abubuwa waɗanda suke sadaka ce mai gudana. To wannan ladan yana kaiwa mutum har zuwa kabarinsa ko bayan mutuwarsa. Aw ilmin yuntafa'u bihi, ko wani ilimi da ake amfani da shi. Aw waladin salihin yad'u lahu, ko wani ɗa na ƙwarai wanda yake masa addu'a. Saboda haka wannan yana daga muhimman abubuwa, mu lazimci masallatai, mu dinga raya su da ibadodi, mu dinga kuma raya su ta hanyar kulawa da su. Allah Maɗaukakin sarki zai ji kanmu ta hanyar haka, Allah Maɗaukakin sarki zai ba mu lada, zai yi mana rahama ta hanyar haka, ko da bayan mutuwar mu lada zai ke isa cikin kaburburanmu. Kuma mu sani cewa a duk garuruwa mafi alkhairin guri shine masallaci, kamar yadda manzon Allah ya faɗa: khairul biladi masajiduha wa sharrul biladi aswaquha. Mafi alkhairin garuruwa su ne masallatai, mafi sharrin garuruwa kuma su ne kasuwanni, inda suka haɗa kowa da kowa, na alheri da na banza. Ma masallaci kaga alheri kawai ake gudanarwa a ciki. Allah Maɗaukakin sarki ya sakantawa waɗanda suka yi wannan gagarumin aiki da alkhairi. Allah ta'ala kuma ya ba da ikon kulawa da shi, ya zama sanadi na ɗaukaka addini. Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi dukkanin ibadodi da muke gabatarwa, musamman cikin wannan wata mai albarka na Ramadan. Allah Maɗaukakin sarki ya yaye mana duk wata damuwa da duk wani baƙin ciki. Wannan hali da ake ciki na musiba, Allah Maɗaukakin sarki ya yaye mana. Waɗanda aka jarrabe su da shi, Allah ta'ala ya yaye musu. Waɗanda ba su kamu ba, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara kare mu. Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar mana da lafiya da kuma zaman lafiya a ƙasashenmu da kuma garuruwanmu. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu.